Barkanku da zuwa Duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi, kashi na 20, wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel tamu ta YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu wa'azantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa a koda yaushe. A haukace Asim ya kai wa Balaraba 'yar mai ganye duka, ba shiri ta faɗi can gefe tana sauke ajiyar zuciya cike da galabaita. Cikin ƙarfin hali ta ci gaba da nuno shi da jelar hannunta tana faɗin, tunda ka taɓa 'yar mai ganye aikinka ya dawo sabo sai mun ɗaye ka. Tana rufe baki ya ɗauke ta da mari yana matsawa baya a tsantsance ya fara tofar da yawu yana sharce jiki don ruwan da aka yarfa masa ban da wari babu abin da yake yi. Hajiya Nafisa na gefe ta ce, wannan wai wani irin magani za a yi wa Asim saboda Allah idan ba a raba shi da aljanu ba ai a ɗora masa wasu. Wannan mai kama da siffar 'yan borin za a kira a ce wani za ta cire aljanu bayan yaro lafiyarsa ƙalau. Yaya babba ta yi fitu-fitu da idanu tana faɗin, ke sakarya rufe mini baki ke da baki san ciwon ɗanki ba, ki fita a idona na rufe tun ranki bai ɓaci ba. Dan na fita haƙƙinki na uwa na ce ki zauna a yi da ki sai ki nemi kamun falsafar wulaƙanci. Tana yin shiru waɗannan garadan suka shigo sakamakon jin ihun Balaraba da suka yi. Tana da kwance ta fara nuna wajen da Asim yake tsaye ta ce, ku danne shi mu ɗaye fatar jikin dan aljana 'yar tsomai a kanta. Aljana 'yar tsomai a kansa ta shimfiɗa, kar ku bar shi har sai mun fitar masa da 'yar tsomai mun yi haɗa da masu sai mun haɗa masa ma har da girka. Tana rufe baki suka tafi kan Asim da gudu suka danne shi. Balaraba ta yi ta maza duk da tana jin zafin buguwar da ta yi. Baba Abubakar na shirin yin magana Hajiya Nafisa ta suru wata muciya ta fara kai musu duka tana faɗin ku fice ku far mana gida ko na nakasa ku ɗaya bayan ɗaya. Ganin haka ya sa matasan suka cika wandonsu da iska, Balaraba ta faɗi can gefe tana lalubar jakar fatarta. Asim bai tanka wa kowa ba ya fice daga ɗakin, yana fita ya rufo sashen na siyaye babba ya rufe, ya wuce sashen su ya ɗauko belt ɗinsa sannan ya dawo. Runtsa ido ya yi sai da ya mata lilis sannan ta samu ya rabu da ita. Ai kuwa da rarrabe ta fice daga ɗakin. Su Baba Abubakar saboda takaici tashi suka yi suka fita babu wanda ya tsaya. Hajiya Nafisa banda rara babu abin da take bankawa yaya babba a fakaici. Duk abin da yake faruwa a kan idon Dubu, don haka ta yi wata irin miƙa a daidai lokacin da Asim yake niyyar saukewa yaya babba kwandon masifa. Wani irin tsalle ta kamar ɗan biri ta yi saman windo tana tauna da haƙoranta daga kan windo ɗin take ta faɗa kan Momi lokaci ɗaya suka baje tare. A wahalce Momi ta dafa baya tana faɗin wayyo Allah bayana wayyo ƙuguna. Dubu ta fara rarrafe irin na yara tana wani irin gwaranci irin yadda yara suke yi idan suna rarrafe. Sai da ta kalli Momi ta fara lasar baki ta ce cu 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 cu. Momi daga wurin da take ta waigo a tsorace tana ja da baya. Dubu ta sake zaro harshe tana gwaranci ta fara rarrafawa wajen da Momi take. Momi murya na rawa ta ce, me kike faɗa Dubu? Kamar yadda jariran karnuka suke tsalle haka Dubu ta fara yi a ɗakin. Daga ƙarshe ta dira kan ƙafafuwan Asim sai kawai ta fashe da dariya ta fara janyo masa riga tana cewa cu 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 matashin zakara. Tuni jikin soja ya fara tsuma kafin ya yi wani abu sai gani suka yi fitsari na bin zanin Dubu. Zumbur ta miƙe tsaye ta fara girgiza ta ce tabbas mun dawo kuma ba mu kaɗai muka dawo ba har da Har da alƙaryar 'yan sama jannati. Daga yau kun fara haɗuwa da 'yan abubuwa mabambanta kenan. Dubu ta ƙarasa maganar tana kallon su Inna Furai da suka yi wuri-wuri sai zaro ido suke yi. Za ta ci gaba da magana kawai suka ga Yaya Babba ta faɗo daga kujera jagwab tana wani irin farfari da ido. Da sauri Asim ya tafi zai taɓa ta, Dubu ta dakatar da shi tana nuna Momi tana faɗin, ke ce za ki ɗauke ta da hannunki mai siffar balama. Tun Dubu ba ta rufe baki ba Momi ta karasa ta fara ƙoƙarin ɗaukan Yaya Babba. Duk da Dubu ta kira ta da mai siffar balama amma abin bai dame ta ba. Tana sunkuyawa sai jin tusa suka yi, amma Momi ba ta karaya ba, ta yi ta maza ta ɗauki Yaya Babba. Ganin haka ya sa Dubu ta ce, maza ki kai ta ɗakinta.
Da gudu Momi ta fita tana ɗauke da Yaya Babba, banda nishi babu abin da take yi. Dubu ta sake nuna Inna Furai ta ce, ke ma tafi ɗakin ki a rufa ido. Inna Furai saboda tsurewa da rarrafe ta tafi ɗaki, tana tafe fitsari na zuba, amma kafin ta je ɗakinta ta bugu da bango ya fi ba adadi domin an ce ta rufe idonta. Ɗaki ya rage daga Dubu sai Asim. Ta kalle shi tana ƙwalalo masa ido ta ce, za mu gindaya maka sharuɗa. Asim na ganin haka ya fara motsa baki yana addu'a. Da sauri Dubu ta ja da baya kamar mai aljanin gaske. Yana ganin haka ya ci gaba da yi tun yana yi a hankali har ya fara ɗaga murya. Yana ganin ta fara layi ya ja da baya sai ya take ƙafarsa ya fice a guje. Cikin layi ta fara takowa har ta zo sashen su Yaya Babba, wanda a nan ta samu su Baba Aminu suna tsaye a kan Yaya Babba suna yayyafa mata ruwa. A galabaice ta farko tana faɗin, wa innahu min Sulaimanu wal adiyati da buha alwadudu wan niyyatu alwujudu. Ta numfasa a hankali ta ci gaba da cewa, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akihi. Baba Shehu ya ce, sannu Inno, yanzu me yake damunki? Yaya Babba ta wurgila ido a juye ta ce, na baka kamfanin mai gurguwa. Gaba ɗaya suka kalli juna fuska cike da damuwa. Baba Sule sunkuya kanta ya ce, Inno jikin ne? Yaya Babba ta ce, ku danne mini ƙafafuwana. Da sauri suka saka hannuwa za su danne mata har rigirge suke yi. Baba Aminu ya ce, Inno ko asibiti za mu tafi idan ƙafar ce take maki ciwo.
Tun bai rufe baki ba ya ji ta ce, ku cire ƙafar ku saka mani ta agwagwa. Hajiya Nafisa da ke gefe tana sauke numfashi da ƙyar saboda kawo Yaya Babba da ta yi, ta tuntsire da dariya tana faɗin, yanzu Inno aka saka miki ƙafafuwan agwagwa za ki ganu? Baba Abubakar ya tsoke fuska ya ce, Nafisa me yake damun ki ne? Momi ta ɓata rai ta ce, me na a ciki idan na yi tambaya? Munkaila ya ɗebo agwaginsa mu zaɓa a dasa mata ƙafafuwansu. Suna tsaka da haka suka ji Muraƙisiya ta shigo sashen tana zabga guda. Tun ba su tambaye ta ba ta sanar musu da haihuwar Sahura. Ganin halin da Yaya Babba take ciki ya sa ta fice daga ɗakin jiki a sanyaye. Dubu na gefe ta yi fakare cikin zuciyarta ta ayyana faɗuwa ta zo daidai da zama kamar sabuwar munafuka ka ta juya sumi-sumi ta fice daga sashen su Yaya Babba. Ana murnar haihuwar da Sahura ta yi, ita kuwa Dubu murnar da take yi daban. Tana fita Baba Auwalu ya shigo da gudu, tun bai ƙarasa ba ya fara faɗin, ta haihu wallahi Sahura ta haifi namiji. Su Baba Abubakar suka yi masa barka, amma ganin jikin Yaya Babba a rikice ya sa jikinsa yin sanyi. Sanye mata da jiki sannan ya miƙe jiki ba ƙwari har ya kai bakin ƙofa Yaya Babba ta ce, ku ba wa Auwalu kaina ya dasa mini don Allah kar ya tafi da shi. Zai yi magana suna yi masa alama da baki sai kawai ya fice. Ita kuwa Inna Furai tunda ta zauna a gefe sai ta zuba musu ido, ko motsin kirki ma ta kasa, sai dai daga zamanta zuwa lokacin ta saki fitsari ya fi a lissafa. Yaya Babba ta sake yin nishi tana cewa, ku zuƙe min kaina kafin su zuƙe min shi. Lokaci ɗaya suka haɗa baki suna furta, waye zai zuƙe miki man kai?
Yaya Babba na ƙurawa sama idanu sai gani suka yi lu ta sake tafiya. Ganin jikinta na neman rikicewa ya sa suka ɗauke ta sai zuwa asibiti don jikin nata tun ana gani kamar wasa ne har ya fara ba su tsoro. Dubu gida ta wuce yayin da Asim fir ya ƙi yadda ya bi bayanta don gani yake idan ya shiga hannunta mai ƙwatarsa sai idan ya shiga hannunta mai ƙwatarsa sai Allah. Don haka kai tsaye ya wuce sashen mahaifiyarsa cike da damuwa Momi ta shiga. Yana zaune ya haɗa kai da gwiwa, guntun tsaki ya ji ta yi ta kalle shi ta ce, "Yanzu Asim dama haka kake rayuwa da wannan jikar ifritin?" Da damuwa ɗauke a fuskarsa ya ce, "Gaskiya ni dai na gaji da wannan auren. Haba, daga wannan sai wannan, yanzu kuma aljanu duk sun saka ta a gaba. Yanzu idan na shiga fa sai ta iya duka na ko Momi." Momi ta ware hannuwanta ta ce, "Da lokacin da kake shiga ku yi bulun buƙuyi wa ya san abin da kuke shukawa?" Asim ya ɓata rai yana sosake ya shiga murya yana faɗin, "Gaskiya ni dai na gaji Momi, don Allah a raba auren nan." Momi saboda daɗi da ta ji kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, amma sai ta ɓata fuska ta ce, "Saki ai a hannunka yake Asim, wa yake da ikon sakin Dubu in ba kai ba?" Ɗan jim ya yi yana nazari sannan ya kishingiɗa yana tunanin ta yadda zai ɓullo wa mahaifinsa. A asibiti ba a samo kan Yaya Babba ba sai da aka yi mata allurar bacci. Bayan ta tashi sannan ta fara motsa baki. Baba Munkaila na gefe ya ce, "Sannu Inno." A hankali ta fara gyaɗa masa kai. Sai da ta shafe awa guda sannan aka bata magunguna wajen yamma suka dawo gida. Tunda aka tafi da Yaya Babba asibiti Inna Furai take kuka, duk yanda suka rarrashe ta ta ƙi ta shiru. Ita a tunaninta Yaya Babba ta fara samun motsin ƙwaƙwalwa shi yasa take wannan surutan. Sai dai abin da bata sani ba aljanun da Dubu take yi ne ya firgita ta. Ko ta kan mai jego da jaririnta ba abu ba saboda rashin kwanciyar hankali da ake fama da shi a cikin gidan. Lokacin da Dubu ta koma sashen su zama ta yi dafa'an tana ƙyalƙyala dariya saboda irin muguntar da ta shirya za ta haɗa mutanen gidan. Don ita ji take yar tafi mai jego jin daɗin haihuwar saboda ta gasa musu aya a hannu. Kafin dare ta fara shige da fice da zumbulelen hijabi tana kwasar kayan marigayi mai carbi tana adana su saboda dama ba taɓa kayan a cikin akwatinsa na sawarsa ba. Duk wasu kayan aikin da take buƙata za ta yi amfani da su ta tanada. Jira take dare ya yi ta fara masa atisayen ɗiban albarka. Bayan an dawo da Yaya Babbar dare Dubu na wajenta ta yi jigum kamar mutuniyar kirki, sai dai hankalin Yaya Babba da a tashe yake da ta ga za a fita a bar su daga ita sai Dubu za ta fara cewa za ta yi fitsari a raka ta banɗaki. Tun Dubu ba ta hankalta ba har abin ya fara ba ta dariya, ta so ƙara tsorar da ita amma da ta tuna irin firgicin da Yaya Babba za ta ƙarasa shiga ya sa ta ƙyale ta. Don ta san muddin ta yi wani yunƙuri ba makawa Yaya Babba na iya tafiya barzahu gaba ɗaya. Da daddare kamar sabuwar munafuka haka Dubu ta fara sanda ta fito daga sashensu. A lokacin tuni Asim ya jima da yin bacci. Tun wajen ƙarfe 10n dare ta kai kayanta ta ajiye su a lungun wata bishiyar darbejiya da ke bayan sashensu. Da yake lokacin zafi ne wasu daga cikin mutanen gidan sun fara kwanciyar zafi a harabar wajen. Haka Dubu ta fara sanda har ta je bakin bishiyar ta saka kayan marigayi kakanta mai carbi. Ta ɗauko rawaninsa ta ɗaura ta ɗauko tabarma ta tafi can jikin wata katanga wacce take kallon ɗakunan gidan. Ta shimfiɗa ta zauna tsofaffin allunansu ta ɗauko ta kakkafe su a cikin ƙasa ta zauna kirif tana kaɗa carbi kamar yadda mai carbi yake yi. Sai da ta daidai wajen ya yi tsit babu kukan tsuntsaye ta karkace kai tana maƙale murya da ƙira'ar Warshi tana cewa iza waqa'atul waqi'a. Tana kai aya ta fara kaiwa allunan karatunan duka tana faɗin ɗan maraya duk wanda ya ji sautin karatun nan sai mu gundule mai ƙafafuwansa. Haka za mu yi musu. Dama kuma tuni mun aiko da wakilan 'yan sama jannati yana ɗakin Auwalu ɗazu matarsa ta haifo shi. Ta yi fakare tana kallon Baba Aminu da yake mutsu-mutsu a kan tabarma wanda da alama ya ji abin da take faɗa.
Sai ta maƙala murya kamar ta 'yar ruwa ta ce, "Allah ya taimake ki Malam Tsumbur. Tsumbur ɗin shi zai haɗo mana kawunan mutanen gidan nan kenan." Dubu ta sake kai duka da carbi ta ce, "Kai Bahaushen Katsina, wannan yaƙin ba a sanya da shi ba. Ka buɗe idonka, yau da maza za mu fara, amma sai mun haɗa har da dabbobin gidan." Ɗan Maraya da Bahaushen Katsina wasu almajiran mai carbi ne da suka kwana biyu da mutuwa. Don haka Dubu ta cafko sunansu tana magana kamar su suke magana. Baba Munkaila yana daga kwance ya fara numfarfashi jin an ambaci dabbobin gidan, saboda kaso 99 na kiwon gidan nashi ne, kuma da ya rasa kaza ɗaya gara ka zage shi tas ka yi masa cin mutunci. Dubu kamar ta san abin da yake yi ta kuma maƙala murya ta ce, "Wancan karan mun ɗauki zabbi, wannan karan har agwagi za mu haɗa, amma yanzu mu fara da ɗaukan na tsakar gidan." Tana gama magana ta janyo wuƙa ta fara goga ta da allo, sai kawai ta buga tsalle ta fara wata irin birgima a cikin ƙasa, haɗe da tsallen shigen rawar da buzaye suke yi, tana yi tana cilli da allunan da ta ɗebo. Ai kuwa bisa tsautsayi ɗaya ya faɗa can wajen da su Baba Munkaila suke kwance, ji kake ya bashi ƙwalaka. A gigice ya zuba ƙara yana fita da gudu don ba ƙaramin zafi ya ji ba. Dubu ta durƙushe murya tana cewa, "Alhamdulillah, mun fara shafar ƙeyar wani daga cikinsu, sannan a hankali mu 'yan sama jannati sai mun cika samaniya da mutanen gidan nan gaba ɗaya, ɗaya bayan ɗaya." Baba Shehu dama ya fi kowa nauyin bacci a wajen, duk bidirin da ake yi bai sani ba, sai lokacin da Baba Munkaila ya take masa ƙafa lokacin da yake neman ceton ransa. Sannan ya ɗan buɗe idonsa kafin wani lokaci. Tuni mutanen wajen sun daɗe babu kowa sai ƙura da take tashi a wajen. Cikin bacci Baba Shehu ya fara faɗin, "Me yake faruwa ne Aminu?" Yana gama faɗar haka bacci ya kuma yin gaba da shi. Dubu na ganin haka ta ƙarasa wajensa ta zagaya ta wajen ƙafafuwansa. Ta haɗa alluna guda biyu ta fara buga su da ƙarfi tana faɗin, Ga tawa fatalwar 'yar sama jannati ta dira, ina mai shakku ko shayi." Ƙarara bugun allon ita ta farko da Baba Shehu, Dubu na ganin ya buɗe ido. Ta sunkuya ta fara jan ƙafafuwansa tana cewa, "Ga babbar giwa mun samu, wannan loma ɗaya kawai za mu yi da shi." Baba Shehu na jin haka ya tarmaje idonsa, sai dai yana ɗagowa ya ga marigayin mahaifinsa. Ba shiri ya yi rubda ciki ya fara rarrafa yana faɗin, "Munkaila, kuna ina? Za a halaka ni." Da sauri Dubu ta matsa ta sake fuskar ƙafafuwansa, ta ɗauko wani allo a gefe ta ranƙwala masa a ƙeya. A firgice Baba Shehu shi ma ya zuba ihu ya tafi da gudu. Bai faɗa ko ina ba sai ɗakin su Baba Auwalu. A lokacin da Baba Shehu ya faɗa ɗakin masu jego, a lokacin Baba Auwalu ya taso don ya rufe ƙofa saboda bai manta abin da ya faru a watannin baya ba. Dan tun ihun Baba Munkaila idonsa ya tarmaje yana dafa ƙofa Baba Shehu ya banka ɗakin suka faɗi can gefe. Dubu ta nufo su tana wani irin girgiza buguzun buguzun, tana gab da ƙarasawa Baba Auwalu ya ta maza ya doka ƙofar da ƙarfi jikinsa na rawa. Dubu na ganin haka ta matsa gefe, banda sheƙa dariya babu abin da take yi. Zagayawa ta yi a wajen kejin Baba Munkaila ta buɗe masa kejin sama. Nan take agwagwi suka fara kuka suna sakkowa. Dubu ta tattakura ta bugawa kejin allo. Take suka firgice suka fito suna kuka. Duk wacce ta biyo ta wajen Dubu sai ka ji ta ba ta ral aka, sai dai ta yanke jiki ta faɗi matacciya. Da sauri ta kamo agwagi guda biyu ta zagaya ta windo ɗin su Baba Auwalu ta zura musu tana faɗin, "Kai Bahaushen Katsina, kai da ɗan Maraya, ku shigar musu da siffar agwagi. Ku shigar musu da siffar agwagi kuma ku ce da Tsumbur ya cika aikinsa ya fara ta kan mahaifinsa Auwalu." To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Bisalam, kwana lafiya.